Bayanan da DW ta samu daga makusantan tsohon ministan man fetur ɗin ƙasar ta Nijar, Malam Muhammad Mustapha Barke Bako, da suka buƙaci a sake sunansu, sun nunar da cewa da misalin ƙarfe 9 na daren Litinin ɗin da ta gabata ce wasu jami'an bincike suka isa a gidan tsohon ministan, inda suka share kusan awoyi guda 4 suna yi masa bincike da tambayoyi a gidansa kafin daga bisani su tafi da shi. Kawo yanzu dai a hukumance babu wasu bayanai da gwamnatin mulkin sojan ta fitar a game da dalilan kame tsohon ministan da ke zama jami'in gwamnatin mulkin soja na farko da aka kama bayan sabke shi daga mukaminsa. Kuma Malam Habila Rabi'u, wani dan fafutuka a jamhuriyar Nijar, ya ce akwai darasi a game da kaman tsohon ministan wanda ya yi aiki a tare da sojojin.
Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP sun ɗauki niyyar gudanar da bincike game da duk wata badakala da aka yi akan harkar man fetur. To sai gashi yau kwance tashi muka ga ministan da su da kansu suka naɗa a ofishin da ke kula da harkar man fetur yau ana tsammanin yana gurhana gaban masu bincike, wanda wannan ba ƙaramin abu ba ne. Duk wanda ke tunanin cewa akwai wani shahohe da mai da ba za a iya kai gare shi ba, to game da wannan mataki da kwana-kwanan nan suke ɗauka game da sha'anin badakaloli wanda suka shahi man fetur, to kowane ne mutumin nan ya shiga taitayin shi, domin wanda bai bar kanshi ba, to ban tsammanin zai iya barin wani.
Kaman tsohon ministan man fetur ɗin gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da gwamnatin ta sanar da shirin soma gudanar da wani bincike a babbar matatar man fetur ta ƙasar Nijar, wato Soraz. To amma Malam Sani Muhammadu, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, ya ce idan da gaske gwamnatin mulkin sojan take, to ba kama ministan ba, ta faɗaɗa binciken kan harkar man fetur ɗin tun daga lokacin da aka fara haƙo shi a shekara ta 2011, ba wai ta tsaya ga matatar mai kaɗai ba.
Idan da gaske ne, to su a yi oditan wannan man fetur kin tun daga kama mulkin jam'iyyar PNDS Tarayya zakuwa har lokacin da aka je mulki. In dai da gaske ne ake ana son a yi ma 'yan ƙasa adalci ne. Saboda mu abin da mun ka tabbatar da shi tun wanda an kai wanga al'amari na 26 ga watan Julai na shekara 2023, dalilin wannan man fetur ne da wa'yansu tsirarai 'yan Nijar suke son su yi babakere da shi, su maida shi nasu, sun kasa yau ƙasa cikin wannan juyayi.
Shi kuwa Malam Kakatu da wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Nijar nuna damuwa ya yi dangane da yadda ya ce gwamnatin mulkin sojan ba ta kiyaye doka da oda wajen aiwatar da kaman wasu mutanen da take zargi da aikata wani laifi.
Code penal da code de procedure penal yana cewa daga ƙarfe 9 na dare yayi bai kamata ba a zo gidan mutum balle har a ɗauke shi. To ka gani mu ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama kullum cewa ma gwamnati muke ko kuna yi abu ku lalle incin ku ne ku yi wannan, amma a yi shi a cikin ƙa'idance. A yanzu da nake maka magana, wallahi yan uwan shi da matan shi babu wanda ya san ina aka tayi da shi. Inda ma an san inda yake, kaga sai su kawo in ana yi a kai mishi abinci. A yanzu shi yasa vraiment muna jan gwamnati cewa komai abin da za su yi, su yi shi cikin ka'ida.
Ya za ka dai waɗansu bayanai sun tabbatar da cewa kuma ga kama tsohon ministan man fetur ɗin na ƙasar ta Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta kuma sabke babban mai bashi shawara kan harkar man fetur, cewa da Injiniya Muhammad Lawan Gayya, tsohon babban magatakara na ƙungiyar ƙasashen Afirka masu arzikin man fetur. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.